'Yan uwa masu alfarma, barkanmu da haɗuwa a wani sabon shiri, shiri na 12, shirin aikin hajji wanda yake zuwa muku daga gidan TV mai albarka, Africa TV. ‘Yan uwa, idan ana biye da mu a shirin da ya gabata na 11, na karkare bayani na akan hukunce-hukuncen da suka shafi sa'ayi. Malamai suke cewa idan mutum yana yin sa'ayi, to an so a yanzu za ka ga wasu alamu guda biyu, al'alamain al'akhdarain, alamu ne koraye, suna da mafari, suna da inda suka tike. To nan gurin an so idan mutum ya zo, namiji ya yi sauri sauri sauri, gudu gudu. Kaga an shar'anta mai wannan anan kamar yadda aka shar'anta mai a kewaye guda uku na farko na tawafi, ya wannan sauri sauri, gudu gudu ɗin. To sai dai malamai suka ce ba a sunnanta wannan ba a haƙƙin mata, mace ba dole ba ne sai ta yi, kamar yadda a wajen tawafi ba a sunnanta mace ta bayyana jikinta ba. Namiji kuma an sunnanta mai ya fito da dantsansa na hagu, wato domin shi jikinsa ba al'aura ba ne, amma mace kuma jikinta al'aura ne, ba za ta yi wannan ba. Da haka 'yan uwa mahajjata, mu kula mu riƙe abinda iya mata ne za su yi da kuma iya maza ne za su yi. Ibnul Munzir, Allah ya ji kansa da rahma, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i akan cewa mata idan suka zo tawafi kewaye uku na farko ba za su yi arramul ba, ba za su yi wannan sassarfa ɗin ba, ba za su yi ba, kamar yadda ba za su yi sauri sauri, gudu gudu ba tsakanin Safa da Marwa. Sannan kuma ba a sunnanta musu su yi ittiba ba, su fitar da wato dantsansu na hagu, domin me? Bayyana fata a cikin haƙƙin mata bayyana al'aura ne, bayyana al'aura kuma haramun ne ba tare da saɓani ba. Su so ake su sitirce kawukansu. Al'imamun Nawawi alaihi rahmatullah yake cewa wasunnatu an yutila alqiyama ala safa. Sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine idan ka hau dutsen Safa ka ɗan ja lokaci, ba kana hawa ba ka sauka. Ya ce wa yastaqbil al-ka'ba, ka kalli alqibla, fa yukabbir, ka ce Allahu akbar, wa yad'u, ka yi addu'a. To ya zo da sigar Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar ala ma hadana, walhamdulillahi ala ma aulana, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka kawo waccan addu'ar da muka yi ɗazu, la ilaha illallah wahda na anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sannan kuma ka roƙi Allah maɗaukakin sarki abin da kake so. Al-Imam Nawawi ya ƙarfafi wannan sosai, kuma an same shi daga magabata. Shine malamai suka ci to daga nan mutum kuma sai ya addu'a da dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Ya sautari idan za mu je aikin hajji ko umra, muna ji 'yan uwanmu da abokan arziki suna ba mu saƙo na addu'o'i. To wa'annan guraren duka kada mu manta da su, dan kakkamance duk sanda ka tuna ɗan uwanka cikin wani alkhairi, to Allah zai wakilta mala'ika kai ma ya tuna wa Allah alkhairin da kake buƙata, yana cewa walaka bi mithlihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaɗan daga cikin irin addu'o'in da aka samu magabata suna yi, an samu Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa Allahumma ja'alna nuhibbuk, ya Allah ka sanya mu mu zamto muna son ka, wa nuhibbu mala'ikatak, ka sanya mu zamto muna son mala'ikunka, wa anbiya'aka wa rusulak, ka sanya muna son annabawanka da manzanninka, wa nuhibbu ibadaka salihin, ka sanya mu mu zamto muna son bayinka na ƙwarai, ma'ana ka ba mu cikakken wala'i kenan. Allahumma habbib ilaika wa ila mala'ikatika wa ila anbiya'ika wa rusulika wa ila ibadika salihin. Ma'ana Allahumma habbibna, ya Allah mu ma ka sa mu zamto muna da fada, muna mun rabauta wato da mala'ikunka da annabawanka da manzanninka, izamto mun rabauta, sun rabauta su ma da soyayyenmu, izamto ka sa musu soyayyenmu. Domin laisa sha'ana an tuhibba bali sha'an an tuhabba. Dan ka so ba kai komai ba, amma a ce ana son ka ɗin, to shine ka cinye.
A ce ana son ka, to ka cinye, ka samu matsayi, amma kai kaɗai kake yin son, to akwai matsala. Kuma ana so yayin da kake kai kawo tsakanin Safa da Marwa nan ma kai ta addu'a. Daga cikin abin da aka rawaito mutum zai ce, rabbi ighfir warham wa tajawaz amma na'lam amma ta'lam, rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam. In ba za ka iya da Larabci ba, to da yarenka, kamar da Hausa za ka ce, ya Allah ka gafarta ka yafe duk wani laifi da ka san nema. Innaka antal a'azzul akram, kai ne mafi buwaya, kai ne mafi karamci. Sai kuma Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wato malamai sun ce daga cikin addu'o'i ma'thurai wanda sun tattare duka buƙatu na duniya da lahira, kuma sun kawar da damuwa ta duniya da lahira, ma'ana jalabi ne kuma dafa'i ne a lokaci guda, kuma sun fito daga bakin Allah jalla wa'ala, shine mutum ya ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ko da lafazin da ya zo a cikin Alƙur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk wata kyakkyawa ka roƙa a baka a duniya, ba sai ka tsaya ka ja dogon list ba. Ya Allah da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, domin shi ya alamu sirra wa akhfa, ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da bai kai ma ya zama a ɓoye ɗin ba. To amma da ka jimlace ɗin yadda ya jimlace, ka ce Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira, ka tsare na azabar wuta. Ai wannan shine duk abin da bayan Allah na ƙwarai suke nema cikin duniya da lahira. Daga cikin addu'o'in da magabata suke yawan tunawa suke cewa mutum ya tabbatar yana yi shine Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik ko ala dinik. Ya Allah, kai ne wanda kake jujjuya zukata, domin zukata a hannunka suke, kana juya su yadda ka so. Ka tabbatar da wato zuciyata akan yi ma da'a, ko kuma ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Lamarin nan na zuciya, 'yan uwa masu albarka, yana da ban tsoro. Dan yanzu nan Allah ya juya ta, sai mutumin da ya zama mai matuƙar tsoron Allah sai ya juya kuma ya zama shine mafi fajircin mutane. Kamar yadda in kuma Allah ya so shi da alkhairi ya mai tagomashi, yana zama cikin mafi fajircin mutane, amma sai Allah ya juya sai ya zama mai takawa. To shi yasa zuciyar idan ta fuskanci takawa da da'a, to yi roƙi Allah sabati. Kada ka ruɗu, kada ka ce ai kai ka samu, kai ka zama na Allah, kai ai Allah mun ce maka. Ba wanda zai wannan sai jahili wanda bai gane waye Allah ba. Ai mutum ba zai sakankance ba har sai ya ga ya mutu da imani. Ya Allah ka kashe mu da imanin mu, ka raya mu, ka tashe mu tare da muminai. Amin ya rabbal alamin. Ko wasu cikin addu'o'i wanda suka zo wato a cikin ma'thurai, kamar irin su misali Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wato muhimmancin mutum ya yawaita ya nacewa al'ad'iyya al-ma'thura, addu'o'in da suka fito daga Alqur'ani ko sunna, to wannan daidai ne, saboda su daidai ne dubu bisa dubu. Amma duk abin da ba bai zo a cikin wahayi ba, to in ya dace da na wahayin to daidai ne. Amma fa in aka samu kuskure ya saba wa na wahayin, ko aka samu guluwi a ciki ko jafa'i ko wani abu wanda bai dace ba, dan za ka ga wani garin ya yaba Allah sai ya je kuma ya yi rashin ladabi. To wannan ake gudu. Shi yasa muka ga sahabbai da suke cikakkun Larabawa sai su taƙaita akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya, dan ba sa so su daɗa ko su rage. To kuma wanda bai daɗa ba kuma bai rage ba, wannan shine ya zo da daidai 100%. Malamai suka ce ba laifi ba ne a wannan mahallin kana yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, izamto cewa wato ka karanta Alƙur'ani. To zan karkare da wata kalma guda ɗaya mai mahimmanci. Za mu ga a lokaci irin wannan, yayin da aka je ana yin ɗawafi ko ana sa'ayi, za mu ga wasu 'yan ƙasashe suna zuwa a ƙungiyance. Zuwa ƙungiyancen ba shi ne laifi ba, amma a shigo wurin ɗawafi ko sa'ayi da kwarmato da kwakwazo da ɗaga murya, wani yana bayarwa ragowar suna amshewa, Ta yadda kai a lokacin da kake yin wani wuridi ko istighfari sai su ɗauke maka hankalinka gaba ɗaya. Babu shakka yin wannan akwai nau'i na cutar da masu bauta. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari kada mu zama cikin irin waɗannan. Mu bautatawa Allah cikin nutsuwa, cikin ladabi da girmamawa da sanin haƙƙin abokan bauta. Ya Allah ka sa mu dace. Nan zan dasa aya, a lokaci ya yi halinsa. A tara a shiri na 13 za ku ji mu da bayanin rukuni na gaba, shine tsayuwar Arafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.